Ai mai gidan mai, ka ji kunya in aka ce ɗan a daidaita sahu za ka cuta. Ka ji kunya in dai aka ce ɗan acaɓa gidan man ka zai zalunta, ai arziki bata ma rana ba. Eh, idan aka daidaita kan famfon, in aka daidaita kan famfon, ɗan wannan drop da zai faɗan, da ya faɗa a tankin kwastoma, to gwanda ya faɗa a asusunsa. Za ka samu kaso 70 cikin 100 na duk masu shan mai a gidan man daga 'yan adaidaita sahu ne, 'yan acaɓa, sai irin masu ƙurƙura da sauransu. Kuma a ce a jikin waɗannan mutane kake tatsansu bayan miliyoyi ko biliyoyi da Allah ya baka, ai kayi asara a rayuwa. To haka mutanen Annabi Shu'aibu suke. Su da Allah ya ba mu arzikin su ne azzalumai akan talakawansu. Shine ya ce musu inni arakum bi khair wala tanqusul mikyala wal mizan. Kar ku tauye mudu, kar ku tauye skeli. Inni arakum bi khairin, ya ce na lura Allah ya wadata ku. Ai ka wuce wadda kuma zai yi awu. Ai ka wuce dan adaidaita sahu alaji, ka wuce dan acaba. Ka bar sauran man dan acaba ya shiga cikin dukiyarka? Ka bar sauran man dan adaidaita sahu ya shiga cikin manka? Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Shi yasa mutane in za su sha mai lalume suke wani gidan mai ne litansu ya fi kyau. To da yawa waɗanda litansu ba kyau ɗin da gangan ake shirya wannan cuwa-cuwan. Kuma idan kun ci wannan sauran abun da litan ya rage, kun ci banza kenan? A ina, ina, alhaji, za a dawo da shi. Na rantse da Allah za a dawo da shi. Eh, za a dawo da shi. Za a dawo da shi. Eh, yanzu ba ga masu abinci da suka ɓoye ba? Eh. Eh, eh, ɗan wannan gosulo da aka samu na abincin bai tashi yadda suke tsammani ba, duk hankalinsu ya tashi. Malam, ina gaya muku, wallahi ba a taɓa ɓoye abinci a arewacin Najeriya irin yanzu banan nan ba. Azzalumai sun gama tanadinsu, Allah sai ya kawo gosulo a cikin abu. Haka ne. Kai idan ka ji irin wadda suka ɓoye abinci, ina gaya muku abincin da aka noma a arewacin Najeriya rabinsa yanzu yana sto an ɓoye shi. Suna jira su gana wa mutane azaba. Ai ka ji kunya, dubban buhuna na shinkafa ko masara ka je ka ɓoye, me kake nufi? Me kake nufi? Me kake nufi? Kuma abin da zai baka mamaki, ba fa 'yan kasuwan ba, ba fa manoman ba, har fa gama garin mutane wala su ma sun sai abincin nan sun ɓoye. Akwai waɗanda gidajensu na zama suka sayar, ya kama haya, ya je ya sayi abinci ya ɓoye. Wallahi, wallahi akwai waɗanda gidajensu suka sayar, suka sayi abinci suka ɓoye, saboda in ta yi tsada su fito da ita. Eh, eh. Wallahi malam. Eh. Muna cikin Ramadan, ku yi ta addu'a Allah ya saukar da abinci. Ku yi ta addu'a Allah ya saukar da abinci. Duk mai mugun nufi akan al'umma, Allah ya durkusar da shi. Suna nan sun ɓoye abinci, suna jira su gallaza wa mutane, har kuma an laƙana wa mutanenmu wai wannan saukan abincin ba alkhairi ba ne. Ba alkhairi ba ne? Ba alkhairi ba ne? Eh. Wai wannan saukan abincin ba alkhairi ba ne. To yanzu wannan farfagandan kuma an fara jefa ta a tsakanin mutanenmu. Wai watan tashin abincin shine alheri. Ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a kuna kaskantar da kai. Eh, eh. Kowa ya dunkule kuɗinsa, ya je ya sayi abinci ya ajiye. Ya je ya sayi abinci ya ajiye. Allah ya ƙara saukar mana da abinci. Allah ya ƙara saukar mana da abinci. Wanda ya ajiye je ci kayansa. Ba shi kenan ba.
Eh, amin. Kuma ina gaya muku, wato akwai wata ƙofa da waɗansu malamai ke buɗewa wadda waɗannan maɓarnatan suke fakewa da ita. Al'itikar shine ɓoye abinci lokacin da yake wahala ko ake bukatarsa. Sai aka ce to idan kaka ne lokacin da ya wadata ya yi sauƙi ba laifi ka saya. Yanzu a Najeriya yaushe ne lokacin sauƙi? Mun fi shekara 3 a ƙasan nan kakan ma babu ita. Kakan ma ba ita. Ba za ka bambance farashin lokacin tsadan da ake noma da lokacin da aka yi girbi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To yaushe ne lokacin kakan da za a ba wa mutane fatawa su ya su ajiye? Ina kakan? Ai dai a Najeriya muke. Yaushe ne ta yi arahan da har fatawar za ta ba da dama a saya aji? Wannan abincin da suka ɓoyen fa, wallahi kaso 2 cikin 3 a gona suke saye shi suka yi sto. Ba ma fa kasuwa suke zuwa su saya ba, a gona suke saya abincin a yanke a ɗure daga wajen, ba fa kasuwa da suka yi ba, sto za a je a ajiye. To ina kakan? Ina kakan abincin? Duk wannan abincin da yake sto ɗin sun nan, kaso 2 cikin 3 wallahi a gona suke zuwa su sayi shi. To ina ce idan aka noma aka kawo yayi sauƙi ne ake maganan kakansa. To wadda aka saye daga wajen girbi aka je aka ɓoye a sto, ina kakan take? Saboda haka in za ka yi fatawa sai ka kalli yanayin da ake ciki. Yaushe ne a shekara 1, 2, 3 nan abincin ya wadata da har za a ba ma wani fatawa ya saya ya je ya ajiye? Yaushe ne? Kullum mutane a cikin kukan abin da za su ci suke. To baɗi ma wani ya je gonan ya saya. Allah ya saukar da shi. To wannan shine ɗabi'a da halin mutanen Annabi Shu'aib. Akwai wanda ya kawo kes ɗin, sun je sun saya, sun tara, ta sauka, da suka buga lissafi sai suka ga da su tafka asara. Wallahi baki da baki yake gaya mu, bayan ya gama bayani ya ce malam a samu a addu'a. Na ce wallahi ko harafi, ko harafi. In sa ku addu'a? To in na sa ku addu'an ta yi tsada kenan ku sayar? Ai yadda kuka yi ta sayanta a shekara 2 ko 3, 10,000, dubu kaza kuka yi ta sayarwa 80, 90, yanzu ma ku rungumi wannan kaddaran ku sayar. Ku sayar.